الله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 20 ga watan Jumada Thani, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 11 ga watan 12 miladiya shekara 2025, shi ne ya yi daidai da 11 Desambar 2025. Kai tsaye ana sauran mu daga cikin wannan masallaci na Site Tawaye, a inda muke ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Aqidatul Atfal, wanda taken karatun namu shine tauhidi addinin annabawa. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa karatuttukan nan su zama na silar mu duniya da lahira. Wannan shine darasinmu na 34 ko? Shine darasinmu na 34 daidai a cikin wannan littafi. Muna wata gaba mai mahimmanci, ita ce gaba wadda malam ya yi mana bayanin sihiri. Malam ya ce ma hukumu sihir ko? Menene hukuncin sihiri? Sai ya ce as-sihiru kufrun. Shi dai sihiri kahurci ne, hukuncin shi a shari'ar musulunci. Wa huwa min nawaqidil islam, kuma sihiri yana daga cikin abubuwan da ke warware musuluncin mutum. Muna fahimta? Wanda kaga wannan hukunci ne na musulunci ko? A kenan sihiri kahurci ne a shari'a mu ta musulunci. Mun yi bayani a wancan karatuttukan namu me ake ce ma sihiri, sannan Wasu alamomi ne ake ganewa na sihiri, hanyoyin da bokaye, muna fahimta, hanyoyin da ake bi a yi sihirin, hanyoyin da ake bi a yi sihiri, ai mun zano wa'ansu daga ciki ko? Ana riƙe da su ko da amince su? An muka yi bayanin kalkasuwar sihiri. Kalkasuwa aka riƙe, ba a riƙe hanyoyin ba, ko da wannan da aka yi bayani mai tsokanta ta yan kaftaji ba ku riƙe ba. To Allah ya sa mu cika da imani. Wanda babu shakka wannan yana daga cikin bala'i da al'umma da dama suka tsinci kansu a ciki wannan lokacin. Wannan harkar ta sihiri ta kai musulmi da dama ba su ma san wai saboda munin al'ummanmu, saboda yadda al'ummanmu suka tashi cikin duhun jahilci na sanin Allah, ya sa cikin al'ummanmu akwai wanda bai san zuwa wurin boka ba kahurci ne. Muna fahimta, ya kai ba a maida shi komi ba. Yau in ka diba za ka samu daga cikinmu mutanen da ake kiran irin manya-manyan mutane, za ka samu su da dama suna bibiyar bokaye, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma za ka samu su wai suna sallah, wai suna azumi, wai suna aikin hajji. Muna fahimta? To kaga wannan rishin yi musu haƙiƙanin bayani, wannan abu a tsaida shi ko a sauya mai wuri, rishin yi musu bayanin haƙiƙanin abin da ke faruwa na shiga cikin sabgan nan ta sihiri ya kai yanzu masu sihiri da masu alaƙa da sihiri suna da ɗarmin gindi a duniya. Muna fahimta? Ana kallon wasu mutane ne wanda suke makusanta, ana kallon wasu mutane ne wanda wai akwai wani abu wanda za a iya samu na amfani in an raɓe su. Mu dai abin da muka yi imani da shi shine wala yuflihu sahiru haythu ata, har abada boka, har abada mai alaka da bokaye wallahi ba shi ba nasara. Mu ɗauko a tarihin baya, kalla zamanin Fir'auna. Fir'auna taƙamar shi ba bokaye ba ne ba? Ko ba haka nan ba ne ba? Taƙamar Fir'auna bokaye ko? Da yake kallon Annabi Musa ya zo da wani sihiri mai girma, haka ya ce ko? Da haka shi ma bari ya tattara bokayen shi, ba sihiri ba ne ba, har yake ce ma mutanen shi annan Musa zai batar da su da sihirin shi. Bari ya tattaro bokayen shi, har bokayen suka sa sharadi sun ce to za a ƙara musu muƙami. A za a sa su samu wasu abubuwa in suka yi galaba akan wa, akan Annabi Musa. Kalla, sai da Allah ya bari duka sun gama shirinsu, da Fir'auna da matsafa duka sun gama shirinsu. Ha? Ko ba haka nan ba ne ba? Da rana tsakiya sai da aka yi shela, a zo za a ƙure Annabi Musa, a zo za a tozartar da Annabi Musa. Saboda mi? Fir'auna tsahi ne ya dogara da shi da matsafa. Kai yanzu wannan ba darasi ba ne ga masu mulki na yanzu, ko ba haka nan ba ne ba? Irin matsafa wancan zamanin, wannan matsafa ne ƙananan yan iska wanda da ka ba su kashi sun tuba sun bar tsahin su. Matsafa na kirki wanda sun tattare kayansu daga gaban wanda yake kusa da Allah ma, ba wai Allah ba. Aka zo aka buga, suka saki wasu igiyoyinsu kai tsaye, igiyoyin suka rikide suka koma macizai. Allah ya ce ma Annabi Musa, kakka ji tsoro, saki sandaka kai ma. A su ba wai igiyoyi ba ne suka kallon da wasu tarkacen su suke kallon sun zama maciji. A to shi Annabi Musa da ya saki tashi sanda ya aka yi? Ku gaya min ya aka yi? A bai ji ba.
Ya zama maciji babba ya canye nasu.
Duk ta canye nasu. To kai wannan ba darasi ba ne kai ka mai da al'amarinka ga Allah?
Ko ba haka nan ba ne ba? Su da kansu bokayen sai suka ce sun yi imani da ubangijin halittu kai tsaye, sun gano wannan wallahi al'amarin ya wuce inda suke tsammani. Wani Ubangiji suka ce? Ubangijin Annabi Musa da Haruna. Yau ku kalla ko a cikin mutane in ka ji ana wane yayi tashin asiri, da wane in ya mari mutum sai yayi kaza, ko wallahi ba shi lokaci. Wata rana zaka ga wani wanda bai taka kara ya karya ba ya zo gaban al'umma ya fallasa shi kuma ya rasa ya zai. Ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa in ka ga masu sihiri da wanda yake alaka da su suna ƙarya ta ɗan lokaci ce, kuma in Allah ya tashi kunyata su ko sai al'umma da dama in dai sun imani sai sun ɗauki darasi dangance da wannan. Ina yaron nan Rabbil Gulam, ko ba haka nan ba? Kuna tana ai da kisa shi ko? A shi ma kalli yadda tsahin da sarkin da matsahon nashi duka suka gagara kashe yaro ƙarami saboda mai da al'amarin shi ga Allah. To abin da muke kiran duk wani musulmi shine wallahi ka tsine ma duk wani boka albarka in bai tuba ba, ka yi watsi da kayan shi. Kuna ganewa? Ka mai da al'amarinka ga Allah. Boka maƙaryaci ne, boka mayaudari ne, boka maha'inci ne. Za ku ji daga cikin illolin da bokaye suke da a cikin al'umma. Ƙwarai da gaske suna da illoli zaman su ma cikin al'umma. Za ka ji irin illolin da bokaye suke da. Allah ya shige mu na gaba, kuma Allah ya tsare mu daga sharrin su, don masharranta ne ba su da alheri ko kaɗan, sai sharri. Mu nisantar da kanmu, mu nisantar da duk wani wanda muke da iko daga irin wannan al'amarin. Na sha ba da misali, ko da irin wannan layu, muna fahimta, layu da ake ɗarmama yara ƙanana ga wuya ko ga ƙugu ko ga hannu ko ga ƙafa, in ka gani gidanka ko ka gani wurin ƙaninka, wallahi ka yi musu wa'azi ka ce su tuba. Muna fahimta? Daga kaga kare na shinshinar takalmi, mi zai ɗaukar shi zai kan yanzu matar da ta taso tana sa ma ɗanta laya, kuna fahimta? An yi wa'azi a ce laya babu kyau, ta ce ba a zage su ba. Koko? A an ce duk wanda ya ɗar malaya ya yi shirka, ya yi kahurci, sai a ce ana ta kahurtar da mutane saboda mi ita tana ɗarmawa. Sai a ce wancan wa'azin sai zagin mutane ake, ita ba ambaci sunanta ba. To mi haɗa da duk irin wannan abubuwan, kan mu yarda da su, saboda abubuwa yanzu yaron da ya taso da wannan abubuwan, daga ya zo an ba shi wani asirin ba ɗauka ba za yi, ko ba haka nan ba ne ba? Shi ko da ya taso ƙarami da layoyin ya tashi. Mun sha ba da misali, kalla irin kokowa da ake yi, irin illolin da ke da kwai cikin kokowa. To babban illar da ta fi kowace illa a cikin kokowa shine bayyanar da kahurci. Kun gane me nake nufi? Kwanda a ce kokowan nan sintar ake yin ta, ya fi sauƙi da irin yadda ake bayyanar da kahurci a idan manya da yara. Ba a gane ba ko? A? Wani ya ce haba malam sintir ƙwarai da gaske. Allah ya shige mu na gaba. Sannan ka ɗauka bokaye zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ina wanda ya zo ran annabi sallam ya ce ya ji labarin an ce akwai wani yaro ya haukace yana ta zagin alloli. Ko da ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya yanzu da kai ne amir na nan wurin, wani boka ya zo ya ji an ce ya ji labarin ka haukace kana ta zagin shehunan mutane, yana zawa shi ma da ashar'in zaka haɗa min, ko ba haka nan ba? Annabi ya ce to bismillah. Sai annabi ya fara da mi khutbatul haja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, wa ya zo ƙarshe ce ma annabi maimaita inji bokan ha. Aka ƙara maimaita, ya ce ma annabi ƙara maimaitawa, aka ƙara maimaita, ce kai gaskiya wannan Na ji mawaƙa daban-daban, na ji matsawa daban-daban, maƙaryata ma daban-daban, amma ban taɓa jin magana irin wannan ba. Wannan maganar da kake har in ba gaskiya ba ne ba, to sama da ƙasa ko babu wanda ya kai ka gaskiya. Ya ce kai kawo hannunka na yi imani. Bai isa ba ya ce ga hannun 'yan mutanen garinmu baki ɗaya in na ji zani musuluntan ma da su sun amshi wannan addinin naka. To amma in ka diba kuma irin wa'ancan manyan-manyan kahuran wanda su kuma sun yanke shawara, wasu kuma sabida matsayinsu suke kallo, sabida mukaminsu ko? Ina dala wani ya ɗan yi magana can. Ina kahurin da ake ba da labari, wanda Allah yake ba da labari cikin suratul Muddathir. Ya? Wanda aka ce mai zai cewa dangance da wannan abin da annan Muhammad sallam ya zo yana bayani kan shi. Ya ce gaskiya kun san abin da Muhammad yake bayani gaskiya ne. Suka ce to hin in ka ci gaba da cewa abin da Muhammad yake gai gaskiya ne, za ka rasa kujerarka kuma za ka rasa al'ummar da ke bibiyarka. Shi ne Allah yake ba mu labari ko? Innahu fakkara wa qaddar. Da yayi tunani ya ce hin abin nan da Muhammadu yake gayi akwai ƙamshin gaskiya ciki. Faqutila kaifa qaddar. Suka ce Allah wadan wannan tunanin naka za ka rasa mutanen ka fa, za ka rasa kaza, za ka rasa kaza. Summa nazar ko? Sai ɗayan jim. To can ya ce ya gano gaskiya ne, aka ce zai rasa posta ɗin shi, zai rasa mabiyan shi. Summa abbasa wa basar, ya turmuke huska, ya ɓata rai, ya sauya ma daga yadda yake saboda zai ƙarya. Summa adbara wastakbara faqala in hadha illa sihrun yu'sar. Yace wannan abin da Muhammad yake kawai shirman banza ne, tsahi ne, shirme ne. Je haka ji Walid ibn Mughira ko? Kana ji fa? Ga fa gaskiya ya gani, amma saboda kujerar shi. To haka mutanen mu diya suke ko? Ko ba haka nan ba ne ba? Wani zai ce ni ba bin yarda ba ne ba. To ka san mu yanzu in ka ɗan yi bayani ne ka ɗan kwatanta, sai ka ga kujerar taka tana rawa. In mala'ikan mutuwa ya sallama ma, ce mai kujerar taka za ka bari ya tsaya tsare ma, ko ba haka nan ba ne ba? Ko ya barka saboda kujerar. Allah shige mu na gaba. Inda za mu tashi sai malam ya ce hali ya juz itiyanul kohan ko itiyanul kahin, shin ya halitta mutum ya je wurin boka? Hal ya juzu itiyanul kahini, shin ya halitta mutum ya tafi wurin boka? Ya halitta ladan? Malam ya ce jawab, amsa, wala ya juz itiyanul kahin, bai halitta ba mutum musulmi ya tafi wurin boka. Ya ce ma hukumu man ata kahinan, to menene hukuncin mutunan? Menene hukuncin mutunan da ya tahi wurin boka? Ya ce jawab, amsa, man ata kahinan, duk wanda ya je wurin boka, la tuqbalu salatuhu 40 yawman. Muna fahimta? Allah bai amsa sallar shi ta tsawon kwana 40. Haka hadisin Muslim ya ce. Ya ce wa ma hukumu man saddaqahu, to menene hukuncin wanda ya gazgata boka, wanda ya yarda da abin da boka ke yi gaskiya ne, wanda ya je wurin boka, boka ya bashi wasu labaru ko ya gaya mai wani al'amari na gaibu ko ya gazgata shi, me hukuncin shi? Sai ya ce wa man saddaqahu, duk wanda ya gazgata boka, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan fa ya kahurce ma abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallam, shine ya kahurce ma musulunci, ya ƙaryatar da alƙur'ani, ya ƙaryatar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kenan kun ga nan abin ya kalkasu kashi-kashi ko? Kashi na farko shine hukuncin wanda ya je wurin boka amma bai gazgata boka ba dangance da abin da ya gaya mishi. To shi wannan zai yin sallah ta kwana 40 amma Allah bai amsa. Sai ya yi sallai amma bai samun sakamakon sallai. Kun gane? Wani abokinka ya ce zo mu tai ka raka ni wurin boka, kai ma hukuncin ka kenan ha. In ka raka shi in baka yarda ba, in kuma ya ga, in kuma bokan ya ba da sharaɗi kuka yarda, to shi kenan duk kun zama ɗaya kai da shi. Ya ce abokina mu tai ka raka ni, an sace mini salula wurin wani malami. To wurin boka ne zai kai ka, ba wurin malami ba. Daga kun je ba ku ga salular taku ba, ɗan abin da ya muku saura ya amishi. Ko ba haka nan ba? A nawa aka yi? Eh, ba ku ga wani da nake gani, wani ɗan duba saman TikTok. Wai shi live yake yana ma mutane duba, ka zo ka yi bayanin matsalar kai ma. Yanzu da wani ya shigo sai ya ce shi da Allah yana sa a mai duba kan mi. Sai ya ce wai salula sai sabuwa ya manta kwade. Salula ya sayi portable sabuwa. To sai ya mance kwade, idan haka yana son bokan nan ya ga mai kwade. Bokan ya ce mishi kai ka taba ganin an dubo kwade ne? Ya ce to Alaji, na ji kana ta gaya ma mutane abubuwa, ka ce wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Da sunan istihara. Eh, ka san na sha gaya muku ha, mutanen mu har yanzu duk wanda ka ji an ce yana wani mai irin lafazin da suke, duk inda ka ji an ce wai in malami yana istihara to boka ne. Mun gane? Istikhara wadda manzon Allah ya zo da ita sallallahu alaihi wa sallam shine kowa zai makan shi, kuma ba ta da wahala, kuma ba ka ba da kodala. Amma duk wanda ke ma wani istikhara to wannan boka ne. Muna fahimta? Sannan in ka tafi wurin shuha za ka iya shiga cikin wannan hukunce-hukuncen. Wata baiwa Allah ta ce ai istihara gaskiya ce. Na ce subhanallah, da aka yi mi? Ta ce to ita tun tana budurwa ta je da aka yi mata istihara aka gaya mata irin mijin da zai armanta, ta ce kuma shi ta alma. Na ce ki imani ne. Shi ya sama duk wanda ya zo baki kallon shi da kima. Ko ba ku gane ba? A? Sannan kuma Allah ya riga ya hukunta haka. To wannan abin ya yi miki ne don ki ƙara ɓacewa kawai. Don haka yanzu wannan ƙarya ce. Yanzu ya yi miki istihara ya gaya miki yaushe ne za ki mutuwa, kuma in ai arman ɗiya nawa za ki aihuwa. Ko ba haka nan ba ne ba? Shin arman ya mutu ko dai sai mutuwa ni da mijin? Sannan wa zai rige mutuwa ni da shi? Ko kuwa haka ba? To wanda ya nemo mijin da za a alma ya kamata iya binciko wannan abubuwa. To mutane su gane in ka tafi wurin boka, zuwan ka wurin boka kadai ba fa da yarda da abin da sharaɗin da boka ya gaya ma ba. Mun gane? To shine zaka sallah ta kwana 40 Allah bai amsa. A ce ka yi aiki ne wata san salar, ka yi laifi za a hukunta ka. In baka yarda ba daga zuwa. To wanda ya yarda da boka fa, shi kuma wannan ya bar musulunci. Shi yasa duk mutunan da ya yarda da bokanci, wannan mutunan arne ne ba musulmi ba ne ba. Duk mutunan da yake ba bokaye gudunmuwa, duk mutunan da yake ɗarme ma bokaye gindi, muna fahimta, wallahi za su iya tashi ta ranar lahira. Muna fahimta, shi ma zai iya zama wani arna, in kuma bai zama arnan ba ko tsinuwa Allah ta tabbata gare shi. Kun gane me nake nihi? Dan alal aƙalla ya ba ɗan ta'adda ne mahauka. Boka ɗan ta'adda ne fa. Aka wani ya ce tawo bokayen 'yan ta'adda ne, za ku ji ta'addancin da suke yi. Bari in ba da misali don ka wani ya yanke bakin nan.
Kaɗan daga cikin ta'addancin da bokaye suke, suna amsan ma mutane kuɗi ba kan ƙa'ida ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Bokaye suna taimakawa wurin corruption ta yaɗu a cikin al'umma. Sannan suna haddasa hitina tsakanin al'umma. Sai a ce ai wane ne ya sace ma salula. Ko? Ya haddasa ku hitina, wataƙila shine, wataƙila ba shi ba ne ba. Kuna fahimta? Ko kuma a ce a'a, ai kakan wance ce ta aiko ma jikanyan wance kaza. A ku je ƙauyuka ku ga yadda ake wannan tashin hankalin. Ai na san kuna labari ko? Boka yawo suke cikin ƙauyuka. Kaga wai su zo wai kawai aikin su su zo sun zo tona asiri ne. Su ce ku zo ku gayi ai wane da wance da wance ne suka mai kaza da dan Allah ga ya mini ta ya za a cewa wane shine ya mu baban mu asiri, cuta kaza ta same shi ko kuma cuta ko har ya mutu. Muna fahimta? Ta ya ne za a ci gaba da kallon wannan mutunan da kima? A ba sai kun fahimta ba. Zai yiwu. To kaɗan daga cikin ta'addanci wanda za mu zauwa mu ji insha Allah. To kenan yan uwa mu kiyaye zuwa wurin bokaye. Duk wanda ya zo wurin boka, na sha gaya muku kaɗan daga cikin asara ko illa da ke da kwai zuwa wurin boka shine bakin da ka kuskura ka je wurin boka, to duk aikin alherinka, muna fahimta, duk aikin alherin da kai baki ɗaya ya tsaya. A in ka tai wurin boka, duk sallar da kai, to sallar ta lalace ta koma zero in ka yarda da shi. Amma sannan duk zunubin da ka aikata baya kuma yana nan. Kuna fahimta? Yanzu yau in ka tai wurin boka kan wani jarrabawa da ya same ka, yanzu da ka je wurin bokan, alal aƙalla a ce shekara ka 35, yanzu da ka je sai bokan ya gaya ma wasu sharuɗa, ya ce ma to kaza to kaza, ko kuma kaza ne ya same ka ko wane ne ma, in ka yarda, muna fahimta ko, to duk sallar da kai da azumin da kai duk ibada da kai ta tashi ta koma a banza. Kuna fahimta? Saboda ka haɗa Allah da wani. Amma in kuma ka tahi wurin boka ya gaya ma abubuwan da baka yarda da su ba, to kai ne kake da wannan hukuncin na kwana 40 kana sallah ba amsa. To yanzu in ka tuba kace zaka shigowa musulunci, kai da boka ya ba labari ka yarda, duk zunubin da kai baya yana na, amma duk ladarka ta zube. Duk aikin da kai, in aikin haji 1000 kai ba ka lada, duk sallar da kai babu ita, duk inda aikin alheri ne ya zube, sai zunubi. To Allah ya tsare mu. Me ake cewa kenan? Za mu zauwa mu ji kaɗan daga cikin illolin bokaye a cikin al'umma, wanda kahin mu kai ga illolin nasu, mu ɗan yi bayani a taƙaice menene ke sa ma mutane suna zuwa wurin boka. Wa zai ba mu wannan amsai? Menene na amladan?
Na farko dai akwai rashin tawakkali da dogaro ga Allah.
Na farko akwai rashin yarda da al'amarin Allah. Muna fahimta, shine raunin imani. Duk wanda kaga ya je wurin boka yana da raunin imani ko malamin tsubbu. Na'am, bayan shi fa? A na'am.
Saboda sauri.
Saboda saboda sauri.
Sauri. Biyan buƙata.
Muna fahimta, ba sauri kaɗai ba, shine sai a ce sabida tsoro, tsoron wani bala'i ya same shi, mun gane, da kuma rigaigawa zuwa kan wani abu na alheri ko na sharri. Duk wanda kaga yana zuwa wurin boka, to akwai wani abu ne da yake tsoro kai ya same shi, ko ba haka nan ba ne ba? Ko kuma akwai wani abu da yake so ya samu. Na'am, bayan shi fa? A?
Son zuciya da rashin yarda da ƙaddara.
Kuma da rashin sanin ma wani na Allah ba san waye Allah ba.
Eh, wannan duka yana iya shiga cikin wancan ɓangaren. Akwai san abin duniya yana kai mutum wurin mahi yawanci mutane yanzu me yake kai su zuwa ga bokaye? A neman duniya ne, neman wani matsayi, ko ba haka nan ba? Ko kuma in Allah ya baka matsayin ka ce su zo su riƙe ma, ko? Sannan kuma akwai jahilta na aƙida ingantatta. Muna fahimta? Kamar yadda na ce muku, akwai wanda su har yanzu suna kallon a cikin musuluncin zuwa wurin boka ba laifi ba ne ba. Muku sani ba?
Akwai hasada.
Akwai hasada.
Bakin ciki. Shi bai san wancan ya ci gaba, ya san zai tsaya kuma dai dama dama dai su tsaya da yanda ake.
Kwarai da gaske. Abubuwan suna da yawa, abubuwan da ke sa mutane su tai wurin bokaye. To amma kamar yadda manya-manya akwai raunin imani. Raunin imani sai sa mutum ya tai wurin boka. Amma wannan gaɓar da nake gaya muku ta ƙarshe, ku gane tana da mahimmanci. Musulmi da yawa jahilai ne dangance da sanin wannan hukuncin a cikin musulunci. Ban san in kun gane ba. Wallahi ka je garuruwanmu, hatta wurin manya-manyan 'yan bariki. Manya-manyan 'yan bariki ba su ɗauka har zuwa wurin boka laifi ba ne ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Manya-manyan 'yan bariki suna kallon zuwa wurin boka normal ne. Me yasa? Ai Allah ya ce tashi in taimake ka. Ko? To uwa uba in ka zo kuma cikin ƙauyuka su ba a magana. Dan ko da kuka taso cikin su kuka taso ko? Ana kallon arzikin ƙauyen ma baki ɗaya a hannunsu yake. To Allah ya tsare mu. Eh, sai mu ƙetara kan a gurguje irin alamomin bokaye, wanda wancan karatu ai mun yi bayanin wa'ansu ko? A? Mun ce irin wanda ka gani ya zo cikin rubutu, misali cikin allo ko cikin takarda, kaga ya zo ya ce alhamdu wurin mimun innan, kaga ya wani katon zero ba yadda Allah ya yi ta ba ya ƙara ta. Ya rubuta wani abu ciki, wannan boka ne. Muna fahimta? Ko kuma kaga yana rubuta alƙur'ani tare da wani tabulu, can sama yayi wata aya, ƙasa sai wani tabulu, kun gane? Sai yayi kadir kadir, a nan yayi wata turwa a lambar, nan yayi wani rasin kare, nan yayi wata dubul b a lambar, nan yayi wata v a lambar. Haka za duk wanda kaga yana wannan boka ne, ba mutunan kirki ba ne. Muna fahimta? Sannan daga cikin alamominsu shine akwai birkitar da ayoyin alƙur'ani. Kaji mutum yana rubuta suratul Fatiha a birkice ko yana karanta ta a baibai. Duk wanda kaga suna irin wannan boka ne. Ko kuma kaga mutum yana gasa yayi rubutun alƙur'ani ya zo ya hura wuta ya sa wannan rubutun, mun gane? Ya kawo wannan Allah yana sa wuta, boka ne. Ko kuma kaga an zo ana soya wani abu, ana karanta wasu abubuwa ana toha, shi ma wannan boka ne. Ko kuma wanda ke ɗauka ya yi wata laya bayan ya yi rubutun alkur'ani ya ƙara da wasu hatimai, ko ya ɗauki wani zare ko gashi ya ƙulla ya ba da, shi ma boka ne. To alamomin bokaye suna da yawa. Na daga ciki shine boka yana da awar sanin gaibi. Wanda zaka zawa wurinka, yanda zaka zuwa wurin shi, kana zuwa ce saurara na san me ke da kai, wannan sai an gaya ma waye shi. Wani shi ma irin yan komedin nan ne ya zo wurin boka ya ce boka boka, ya ce saurara na san me ke da kai, ya ce ɗan iska makaraci, na zo in gaya ma ne ubanka ya mutu. To shi ba ya sani ba. A to kaga, ko kuma ka je wurin mutum ya ce zan gaya ma wace irin rashin lahiya ke damunka, ko kuma zan gaya ma wane ne ya ma wannan sihirin ko kaza ko kaza. Duka wannan Boka ne. Sannan na daga cikin alama ta gane boka, ka je wurin mutum ya ce musunanka, musunan mamaka. Kun gane?
Masu jiha ta
A?
Masu jiha ta
Masu jihar ta za a kware da gaske, su ma duwan nan bokaye ne. Menene yasa bokaye suke tambayar sunan uwa ba su tambayar na uba? A? Mu wuce ko? A? Ban ji ba? Babban abin da yasa suke yin wannan, ka san boka ɗan iska ne, kuma yadda yake mutumin banza yana kallon duk mutane mutanen banza ne. Ai ka san daga cikin bokaye akwai da dama wanda suna zana da matan mutane ko? Ko ba haka nan ba ne ba? Sannan kuma kai ƙarshe dai yana shakka ka ajiye wannan matar da cikin ta shigo gidan, ko kuma a cikin gidan ta samu wani ciki ba namijin ba. Kun gane? Ai duka wai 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 ne kenan. Amma uwa fa ita ta aihe ka, ana da tabbas. Wani sirri ne nasu na bokaye. Boka ai bai tambayar sunan uba. In ka je ka ce kana sa a mallake ma wata ko ladan, sai ya ce musunanta musunan mamata ko? Ladan ka taɓa yi, ka gaya mun mana.
Ni ma da wanda Allah shi ne.
A'a, kahin ka kama Allah. Wa in ka je ka ga ƴan tsubban ne da suke lalata mutane, wallahi suna lalata mutane. Da ka fara karatu kahin kai izihi guda har an fara cika ma kayye da wasu barori na daban-daban, ko ba haka nan ba ne ba? Wannan ta kaza ce, wannan ta kaza ce, wannan ta kaza ce, wannan ta kaza ce. Malam Guduntum ya ce wai sai ka gan shi yana ba da maganin kasuwa. O kaga boka na ba da maganin kasuwa wai. To ranka ya daɗe. Kai ka je ka kasa kasuwar mana, ko ba haka nan ba? Rishin rabo sai ka ga wani wai cikin kuɗi wai ya sa laya, wai waya ba shi wai boka. Kun gane? To in tambaye ka, shi fa yanzu kuɗi ka bashi ya baka layan nan. Ha? Kai Allah ya raba mu da ɓacin basira. Sannan kuma na daga cikin alamomin bokaye shine me? Kaji yana qira'atu talasim, kamar yana wani karatu wanda shi ba na Qur'ani ba, shi ba na hadisi ba. Kaji yana kiran wasu sunayen manyan manya, ya zagarga ya zagarga ya ilu ya kaza ya kaza. Kaji wani abu can daban saɓanin wanda ka saba ji. In ka ji mutum na irin wannan, boka ne. Muna fahimta? Ai na taɓa ba ku labarin wani boka wanda ya rinka haɗa ƙwai da ƙwai faɗa ko? A? Ƙwai da ƙwai yake haɗa faɗa. Ƙwai guda ya ja baya, ƙwai guda ya ja baya, sai su zo su game kwatsam kuma su ja baya su ci gaba da yi. Ban taɓa ba ku labarin shi ba? A? Amma na taɓa ba ku labarin wanda yake sihiri da Ƙur'ani, Ƙur'ani na juyawa ko? Wanda yake ce ma Ƙur'ani juya dama ko ka juya hagun ko? To ai da Malam Wahid ya zo wurin shi, bayan ya ɗauki Alƙur'anin, ya ɗauko ƙyallen da ya rubuta Yasin ya ƙulla ma Ƙur'anin, ya riƙe, sai ya fara kiran sunayen aljannu, ya fara irin wasu zikirai. Muna fahimta? Irin abubuwan da ake karantawa misali. Yana kira kai tsaye, bayan ya ida sai ya ce ma Ƙur'ani, Ƙur'ani ya juya dama, sai Ƙur'anin ya ƙi juyawa. Ai in kuka muku manta ba, can karatun da muka yi wancan satin muka ce yana daga cikin hanyoyin da bokaye suke bi su kirawo aljannu shine kiran sunayensu ko kuma rantsuwa da su. Kun gane? To yanzu sai ya kira sunayensu, yana yabansu, yana jinjina musu. Yanzu in suka zo su kuma sai su biya mai buƙatar shi, sai su biya mishi buƙatar da yake so. Ban san in kun fahimta ba. To yanzu bayan an yi wannan ne, Sai ya ce ma alƙur'anin ya juya dama, sai ƙur'ani ya ƙi juyawa. Sai ya sake kwancewa ya ƙulla, ya sake kiran sunayen aljanun da yake kira, ya ce ma ƙur'anin ya juya hagun, ƙur'anin ya ƙi juyawa. Saboda mi? Ya kira aljannin ba su zo ba, tunda shi malam wahida a nan suna ta karanta ayatul kursiyu da amana rasulu. Irin abubuwan da ake a ƙauye na rufa ido, kun gane? A ce mutum ya hau jaki, wai mutum ya shiga ta bakin jaki ya hita ta bayan shi, ai ka san ƙarya ce. To rufa ido ne wannan, shine irin wannan, shine ake ce ma sihiru takhail, asiri na rufa ido. Mun gane? To shi ma wancan bokan da ke haɗa kwai da kwai, boka ne, sai ya ce ma kwai guda ya ja baya, kwai guda ya ja baya, sai su rugo su game. Wani ya ce kwan. To Allah shige mana gaba. Ko kuma kaga bayan yayi wannan yana daddace surori ko ayoyi ko kalmomi. A in ya zo sai ya jawo harkon aya, sai ya dace aya, sai ya sa wani abu. Kuna ganewa? Sannan a ci gaba. Duka wannan yana daga cikin alamomin bokaye. Sannan mi na daga cikin alamomin bokaye talabul ashiya al-ghariba, shine su rinka nema abubuwa wanda suke masu wahala ko masu ban mamaki. A ce ka je ka samo jaririn sabro. Ina za ka samu jaririn sabro? Ha? Ko a ce ka je ka samo zakara mai kala kaza, ko ɗan akuya mai kala kaza, ko doki. Zai rinka kawo wasu abubuwa wanda suke masu wahala ko kuma masu ban mamaki. Sannan kuma abu na gaba shine daga cikin alamomin boka zai iya ce ma ka je ka yi yanka amma ba da sunan Allah ba. Kun gane? Ai ana yi. Wata rana muna tsaitsaye, wani bawan Allah ya zo ce ko me yake so, ko zuciyar kaza ce yake so, ko menene. In ka gan shi baban mutum, aka ce mishi ko duk guda shika biyu ko nawa ce ko ma nawa ne a kawo. Ai dai ka san ba soya za a yi a ci ba ko? Ladan soya za a yi a ci?
Ya zan mana.
Aha, kazan ma nawa take? Ko ka ji ana zaune mutum ya zo ya ce yana son hata kaza ko yana son kaza ko yana duka abubuwa ne wanda suke ba sai an gaya ma menene ake da irin abubuwan nan ba. Allah ya tsare mu. Yana daga cikin alamomin bokaye shine su rinka baka wasu layoyi. Kun gane? In ka je ka rataya ta, ka karata, ka nemi lungu, ita laya sai cikin lungu ake rataya ta. Ko kuma a ce guda huɗu ce, ka sa ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, ko kuma ya baka wani magani, ya ce maganin in za a sha ka ai bismillah, ko kuma sai daga tsaye ake shan shi, ko kuma in za a shan maganin sai an kalli gabas, ko sai an kalli yamma, ko sai an yi kaza, ko sai an yi kaza. Duk wanda ka je baka irin wannan maganin boka ne. A baka wani magani a ce shi maganin ka'idar shi ce dala 20 kaɗai ake amso maganin. Kun gane? In aka ba da 21 ba a amsa. In aka ba da 20 ba ɗaya kuma ba a amsa. To in dai ba kasuwanci ba ne, ko ba ku sani ba? Ku je ku gani akwai maganukan da shi dala 2 ce ake ba da kawai, dala guda wannan sank fara. Ita kaɗai ake ba da amshi maganin. Ko shika 10 ka kawo ba a baka maganin. Ni ina ji wannan bayan bokancin hada rishin raba arziki gare shi. Ka gan shi ko? Eh, wasu abubuwa dai za ka rinƙa ji na ban mamaki. Sannan yana daga cikin alamomin da za ka gane bokaye shine za su yi ta ba magana sha ta haɗu, ba aya ba hadisi, labaru ne zai yi ta baka. Muna fahimta? In kana ma ƙoƙarin kwatanta mai sai nuna ma kai ne baka gane ba. Sannan yana daga cikin hallau alamar su akwai su za su ce to magana da muka yi tsakaninmu ne ni da kai. Kawai wannan sirrin da na baka kaje ka gaya mu. Ko ba haka nan ba ne ba? Sannan ku karanta Sarimul Battar, ai ranar nan duk mun fara irin wannan bayanan ko? To Allah ya shige mana gaba. Saura muna minti nawa?
15.
Minti 15.
To muna iya ƙetarawa a gulguje kan illolin da bokaye suke da a cikin al'umma. Ina ji nan kuwa sai ya kawo guda guda ko? A? Ko ba su da illoli? To malam, bismillah.
Suna hassada gaba cikin al'umma.
Suna haddasa gaba tsakanin al'umma ɗaya.
Suna raba mutum da Allah.
Suna raba mutum da Allah.
Suna yanke zumunci.
Suna yanke zumunci, shi dai ne suna haddasa gaba, da yake ba adare ne bai iya Hausa ba. Eh.
Suna raba miji da mata.
To kai ma dai muna nan.
Dan maraɗi.
Suna haukatar da mutane, to.
Suna kashe mutum.
Suna kashe mutane, to. Suna amshe, bokaye 'yan corruption ne, suna amshe mutane kuɗi.
Kuma suna zinace zinace da matan mutane.
Suna zinace zinace da matan mutane. Shikenan illolinsu.
Suna karya tattalin arziki na ƙasa.
Ya ce suna karya tattalin arzikin ƙasa. To kamar ya?
Duk lokacin da suke wannan abin suna sa Allah yana fushi da al'umma ƙasa, kuma duk lokacin ana samun ƙaramcin arziki yana saukowa, ya ana samun matsalar ruwa, ana samun huri, ana samun su, duk yana daga cikin shirin mutane. Kuma suna kawo gudunmawa wannan.
Eh, gaskiya ne.
Kuma sannan duk yana daga cikin wannan tunda matan maiya irin ministoci da sauransu.
Kai dai ka gai.
Sai alaƙa da bokaye. Kuma suna kwaso kuɗin ƙasa ana zuwa ana.
A gyara wala da. Kuma wanda ya damu da shi kake ko?
Yi magana.
Ƙwarai da gaske akwai liberté d'expression ko?
Ai, wallahi. Wani da ni na kira shi. Amma duk ministan da yake mai jira irin kudur shi ne. Wanda san ma za ta tana yin boka.
Akwai maganar ladan. Matan manyan nan da dama suna bin bokaye. To su manyan sun saki Allah. Kun gane? Su kuma matansu sai Allah ya hauda su kansu. Shine sai su shiga bibiyar bokaye. Ita dai gurinta ta gaya za a ita kuma sai abin da take so yayi shi za yi. Shi yasa ka kama Allah sai ka huta. Na'am, shikenan mun ida.
Suna yaɗa cututtuka.
Suna yada corona koko?
To, wai lima la
To, a yanzu dai baka yi bayani ba. A yanzu baka yi bayani ba. Mu je hayya tana malam kace ya.
Ciwon daji suna ɓatar da mutane da sanin aƙida ta gaskiya.
Yawwa, bokaye suna sauke mutane daga saman kan aƙida. Suna ba da gudunmuwa wurin wargajewa aƙidan mutane ƙwarai da gaske. Yanzu alal aƙalla in boka yayi wani abu ko zaka samu wanda imanin shi bai kai geji ba, yana mi? A? Zai rinƙa shakka, to anya ko abin nan ko ba haka nan ba ne ba. Kai yanzu a ce boka gabanka ya sa ƙwai na faɗa. A? Ya zaka cewa? Na'am, to kaga wannan babbar gaba ce wadda tana buƙatar bayani ƙwarai. Bokaye suna ba da gudunmuwa wurin karya aƙida, suna yaɗa bokanci a cikin mutane, sannan suna jefa ma mutane shakka dangance da Allah, suna sa mutane su yi mi? Su dogara da su, su bar dogara ga Allah, ko ba haka nan ba ne ba? A? Na'am, sai kuma mi?
Kamar yadda yake malam suna yaɗa cututtuka, in kun ka diba yanzu tunda suna zinace zinace da matan mutane, wasu sun zaka da wata cuta su a samu wasu su ku zo su samu mazan su ku su yi gaban su zo da ita yaɗa.
Aha, aha.
Sannan bokaye suna kahurtar da Alƙur'ani ƙwarai da gaske. Sabida mi? Ƙur'ani zai zauwa ya ce babu wanda ya san gaibi, ko? A? To boka ya gaya ma abubuwan da aka yi baka nan. Sannan kuma Ƙur'ani ya ba da labarin wanda ya gasgata shi, shi kuma ga mi, ga irin sakamakon shi, Allah ya tsare mu. Sannan bokaye, kamar yadda Malam ya ce, suna haddasar da gaba a tsakanin al'umma, suna rushe zumunta, suna wargaje duk wani zaman lahiya da aka yi. In dai akwai bokaye kuma suna bokancinsu yadda ya kamata, za su wargaje wannan zaman lahiya. Sabida mi? Wani zai biya kuɗi a ma wani asiri, ko ba haka nan ba ne ba? Wani zai biya kuɗi a haukata wani, wata za ta biya kuɗi a haukata kishiyarta, wata za ta biya kuɗi a haukatar da ɗiyan wata, ko ba haka nan ba ne ba? To kaga bokaye suna ruguje zaman lahiya, suna adawa da zaman lahiya a tsakanin mutane. Wata za ta biyan kuɗi don a raba wata da mijinta, ko? Ana yi ko? Sannan kuma kamar yadda muka yi bayani, na daga cikin irin abu ta'addancin ko illolin da bokaye suke a cikin al'umma shine suna yaudaran mutane, suna ɓatar da mutane, suna amsa kuɗin mutane ba akan ƙa'ida ba. Wannan cin hanci ne wanda ya kamata a yi maganin shi, ko ba haka nan ba? Sai boka ya ce to in kana son kazarka da ta ɓace ta dawo, ka je ka siyo 'yan matasan kaji baƙaƙe guda uku. Kuma ya cinye baƙaƙen, jar taka ba ta dawo ba. A? Wallahi in ku je ku binciki masu alaƙa da bokaye, ku je su ba ku labarin yadda bokaye suke cin kuɗinsu, wallahi za ku yi mamaki. Wannan ƙaramin matsala ta aljanni, shafa aljani wannan in ta samu mutum, in yana bibiyar bokaye, ka je ya gama irin kuɗin da yake kashewa da irin asarar da yake sa shi bokaye suna yi. To Allah ya tsare mu. Sannan bokaye suna sa mutane su wayi gari ba su tsoron Allah. Kun gane? Yanzu ka je irin inda ke da kwai tsahi, tsahi yake da ƙarfi, ko? Kai mu ma ha an kusa zuwa. Ko ba haka nan ba? Sai ka ce ma mutum ka rantse da Allah, bai yarda ba ko? Amma sai ce a je a sha laya. Ba hawa da kai ba nake mai kallo na. Ko ya ce a je a sha Ƙur'ani. Yo, me ya raba ka da su? A? Shan Ƙur'ani daidai ne? Shan laya daidai ne? Ai an cire ma mutane Allah ne. Yanzu fa in ka ce ma mutum ina rantsuwa da Allah bai yarda ba, amma sai ya ce a je a sha laya. Wai ya hi yarda da laya. Ko ba ku gane ba? Saman kan Allah da ka ambata mishi. Ko? To Allah shiryar da mu. Sannan ƙarshe maganar ɗan uwa shine bokaye suna kawo cikas ga tattalin arziki na ƙasa. Muna fahimta? Bokaye suna silasa ƙasa ta samu ci baya na arziki, ta samu girgiza, arzikin ta ya ja baya, duk al'umma su shiga cikin wahala. Kaɗan daga cikin aikin bokaye, saboda me? Bokaye suna sa ku kuna hito na hito da Allah. Muna fahimta? Bokaye suna cire muku Allah a ranku. Bokaye suna nuna muku su adda iko ba Allah ba. Ko ba haka nan ba? Wai kai wai boka wai yayi bugun ƙasa. Ba ku ji kwanaki me suka ce ba? Wai sun gano bana za a samun cimaka ne. Ku kawo cimaka mana inda gaske ne. Daga nan inda kuka buga ƙasa ba sai ku hito da cimaka ba. Kowa ya ci ba shikenan ba. A? To hushin Allah in yana samun mutane ko, to kowane bala'i zai iya faruwa. Kaɗan daga cikin abubuwan da bokaye za su iya sa al'umma su samu na rashin tattalin arziki shine al'umma za su shiga cikin talauci. Kuɗi yayi ƙaramci hannun mutane. In bokaye suna yadda suke so, to kuɗi yana ƙaramci hannun mutane.
Sannan rashin aminci yana karamci a cikin mutane. Kun gane? Barawo zai je boka ya baya sa, ko ba haka nan ba ne ba, ya duro gidanka yayi sata ko ya yanka ka, ko duka kaɗan daga cikin aikin da bokaye suke yi. Bayan shi, in bokanci tsahi yayyawa cikin al'umma yana sa a samu ƙaramcin aihuwa. Muna fahimta? Sannan aihuwar da ake samu nasaba ta cakuɗe, saboda bokaye wasunsu suna zina da matan mutane. Sannan za su iya sa silar wannan saɓan Allah da suke yi, Allah ya yanke mana ruwan sama na wani lokaci. Muna fahimta? Sannan abincin da ake samu na lambu daban-daban, za a yi ta samun jan bayan shi har a wayi wani gari lokaci babu shi. Menene dalili? Ai Allah ya ba mu labarin mutanen annabi Nuhu ko? Ai gumaka ne su masu mi Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, sai ce mi yursilu sama alaikum midrara, ruwan sama su zo ko? Ashe in ana bin wancan boka an samu ruwan sama. Wa yumdidukum bi amwalin ko zai ba ku diya ko wa banina, za ku samu arziki kuma. A wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, ko ba haka nan ba? Shi yasa duk wanda ke sa arziki ya raba hanya da boka. Wallahi na san wani mai kuɗi, mai kuɗi, mahaukacin mai kuɗi, wallahi da ya shiga alaka da bokaye, wallahi yanzu in ka gan shi abin tausayi ne. Wallahi arzikin da Allah ya mai ya gabe wadatu ba, sai ya nemo da na bokaye. Ƙarshe wanda Allah ya bashi ma yake ƙoƙarin amshewa. To ina dalili? A kaga yana daga cikin hallau kuma illar bokaye yana sa mutane su ƙi wadatuwa da abin da Allah ya ba su. Ko ba haka nan ba ne ba? Allah ya shige mu na gaba. Saura minti nawa? To za a barin su kawai saboda tambayoyi insha Allah. Abinda muka karanta na daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Ku ɗauka wannan qaulul mufid ku gani, shari na kitabut tauhid da kuma Fathul Majid, ku ga irin illolin da bokaye suke da a cikin al'umma. Muna fahimta? Da kuma sakamako na irin mutanen da ke bibiyar su. Allah ya shige mana gaba. Ai wancan karatu mun ba da labarin mata da ta je wurin boka ko? Wanda Malam Wahid ya kawo, ta je wurin boka tana son boka ya mutu asiri, mijinta kai so kowace mace duniya sai ita. Da bokan yayi sihirin, sai mijin ya ƙi duk wata mata a duniya har da ita, tana zawa ita ma ya sake ta. Allah ya shige mana gaba. Babu tambaya ko? Na'am, bismillah.
Wurin wanda ya je ya saida mu wannan, me ake cewa abin nan ta kaza, zuciyar kaza. To kawai mutum in ya tsara mai kuɗi ko kuma kana da kaza, to sai yanzu aka zo aka tambayi irin kazai, kuma kai kana da ita, to kuma ka san da cewa ga abin da zai ɗan sai ka sami kuɗi da yawa.
Kan ma ka saida. A'a, yana magana wai in ka san abin da za a yi. In ka san ba kan ma ka saida, dan in ka saida ka yi taimakekeniya wurin saɓa Allah. Ko ba haka nan ba?
Da irin malaman da za su yi in mutum ya zo sai a ce bari a yi ma aiki, amma daga ƙarshe an yi da aikin na kayan yanka.
Daktoci ne ko?
Eh, da masu cewa kuma yanzu misali sai a baka wani hatimi haka, irin kamar yanzu misali irin na mallaka haka.
Eh.
Sai a ce ka buɗe kamar miyan haka ka Yawa.
Mun gane dai. Yan iska ne, su ne bokayen. Aladan kana gaba baka gane ba.
Suna cikin kayan.
Kai, me ɗaya daga cikinsu ma yana ciki, balle wanda ya haɗa duka. Na'am, alaikum salam.
Masu jigo zai sallah da kai babu sallah.
Wai hukuncin bin ɗan tsubba sallah. In dai ka san ɗan tsubba ne ka bi shi, Wallahi baka da sallah. Eh.
Kowace irin tsibbo.
A wace ce halak? Wace ce halak? Tambaya ce.
Na ga wasu ba a yanka ba a komi, amma akwai masu wannan.
Me ake yi?
Har suna rubutu haka suna ba mutane.
Me suke, wani irin rubutu?
Rubutu alƙur'ani na kai.
Kadai? Abaladan ka ji tsoron Allah. Irin wannan da kake kallo su ne za ka ga wata tsohuwa ta duka cikin unguwa ta ajiye jikka 2 ko dala 40 tana sa mata wani aiki ƙwarai da gaske. Kuma kai da kanka ka je ka ce ga akwai wani matsayi ne da kake so yanzu kana son aje in akwai abin da za a yi, ka sha mamaki. Kiliyan ne bai da. Kiliyan ne bai da shi yasa ka ga ya tsaya nan. Na'am.
Malam, ku yi bayani da ta hanyar rubutu daga Alkur'ani ko a rubuta rubutu bisa addu'a ɗora kan
Wancan satin ma mun yi bayanin wa'ansu.
Amma ko za ku yi mana bayani bisa dalilin da yasa suke alaƙanta aikinsu da Alkur'ani?
Wai menene yasa bokaye suke alakanta aikinsu da Alkur'ani? Na farko dai asali bokayen na kirki ba su da alaka da Alkur'ani. Kun gane? To su kuma wannan ana yaudarar su da cewa yanzu misali kamar wanda na ce ma 'yan bokonmu, shi yanzu ɗan bokonmu sai ya je wurin ɗan tsubbu, kun gane? Sai ya ce ya je wurin malami. Kun gane? Saboda mi? Aha.
Bambanta tsakanin boka da ɗan da matsahi da ɗan duba.
Shi bambancin su, shi ɗan tsubbo yana yin kahurcin shi ne da Alƙur'ani. Shi kuma wancan yana yin kahurcin shi ba da Alƙur'ani ba. Ka gane? Ai a wancan karatun mun yi bayani, yana daga cikin sharaɗa da yarjejeniya da wani yake da bokaye, sai su ce sa Alƙur'ani izihi 60 yayi takalmi da shi. Ka san menene ake sa a yi Alƙur'anin ciki? Babban abin da ake so a yi shine ya za a yi a canza Alƙur'anin daga yadda yake. Ka kahurce sannan su su biya ma buƙatarka. Ka gane? Yanzu misali an ce alhamdu, in ka zo alhamdu ka buɗe mimun inna, ka rubuta wani abu lillahi Allahu innan, ka buɗe hakurin nan. Mun gane? Ka rubuta haka Allah ya saukar da Alƙur'ani. Ai kaga an canza shi ko? To an biya ma shedan buƙatar shi ta canza Alƙur'ani. Ka gane? To kai kuma yanzu sai ya biya ma buƙatar ka da kake so ka yi, kaga kai ma ka ɓace kuma ka ɓatar da wanda ya zo wurinka. Kenan ana yaudarar jahilai da cewa ai wannan abin a cikin Alƙur'ani aka hiddo shi. In ba mai aika mai da nace, in ba wanda ke karatu ba ya za a yi gane wannan malamin boka ne, ya za a yi gane wannan dan tsubba ne, ko ba haka nan ba ne ba? Ka ji a ce wai malami ne amma yana ba da maganin bindiga. Maganin bindiga? Wai yana da ƙibugu. To wanda aka sauka ma da Alƙur'anin ha haƙura an zubda mishi, ko ba haka nan ba ne ba? Yana da maganin wuƙa. Sahabbai duk da wuƙa aka kashe wa'ansunsu, ko ba haka nan ba ne ba? To kai ina ka samu naka? A cikin Alƙur'anin dai. Ashe ba Ƙur'anin da manzon Allah ya zo da shi ba ne ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina ji za mu saurara ko? Mun cinye lokutan namu ko? Eh, me ake cewa akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda suke masu ƙoƙari na karantar da al'umma haƙiƙanin abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, ya shiga cikin wani jarabawa, shine shi an kama shi. Na san ai ba sai na ga wane ne ba, kowa ya sani ko? Shine Dr. Jamilu na Bauchi, ɗaya daga cikin ɗaliban Dr. Idris, wanda a yanzu haka dai kafin mu shiga karatu, in ba bayan mun shiga karatu aka sake shi ba yana hannu. To kenan muna roƙon 'yan uwa su sa shi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da shi. Eh, duk da haƙiƙa takamaimai ba ni cewa ga dalilin da yasa aka yi kamun. Amma dai wasu labaru da nake ji an ce wai wani daga cikin ahlus sunna ne ya kai ƙarar shi, wanda shi wancan in da aka aiko min bidiyon shi, Shi daman Ahlus sunna ne, amma wanda bayan cin mutunci ga da'awar Dr. Idris ba abin da yake sai wannan. Yana kallon Dr. Idris sam sam bai iya da'awa ba sai shi ya iya, ko ba haka nan ba ne ba? Zaka je yana wasu maganganu wanda ko dan bid'a ma, kamar yadda dai Malam Albani dama ya ce Ahlus sunna yanzu matsalar da a wasu su ne Ahlus sunna na cikin su, ko ba haka nan ba ne ba? To muna addu'a kuma dai menene Allah subhanahu wataala ya kawo mishi mahita. Su kuma duk masu makirci in suna shiriwa Allah shiryar da su, in kuma ba su shiriwa Allah subhanahu wataala ya mayar da makircin su a kansu. Abinda muka karanta ne da dai Allah subhanahu wataala ya yi mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yi mana. Allah biya muna bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya, ya gwada muna gaskiya ya ba mu ikon binta, kuma ya gwada muna ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Muna addu'a duka muna da bukatoci mabambanta da matsaloli daban-daban. Allah ka san mu, ka san bukatocin mu, ka san matsalolin mu, ya Allah ka biya mana. Allah muna roƙonka ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Ya Allah, duk mutumin da ke ƙoƙarin taimakon addinin musulunci ta kowace hanya Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk wanda ke ƙoƙarin janyo mu musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya in yana shiriwa Allah ka shirya da shi, in kuma ba shiriwa Allah muke roƙo ya yi mana maganin shi. Allah ka zaunar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Shi kuma Dr. Jamil da ya shiga jarrabawa muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya yi mishi, ya kawo mishi mahita kuma ya ba shi ikon cin wannan jarrabawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.